Yaron nan ɗan Najeriya, ɗan gidan talakawa, wanda ya fara aiki da albashin talaka, yanzu ya zama ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan kasuwa a Afirka, ba kowa bane illa Tony Elumelu. Tony Elumelu an haife shi a 1963 a Jos, Nigeria. Ya girma a gidan talakawa, amma tun yana ƙarami yana da burin zama babban ɗan kasuwa. A shekara ta 1985 ya kammala karatun tattalin arzikinsa a Ambrose Alli University. Sannan daga baya ya samu digirinsa na biyu a MBA University of Lagos. Bayan ya kammala NYSC, Tony ya fara aiki a Union Bank a matsayin bank teller. Albashinsa bai kai $100 ba, amma duk da haka ya san wannan shine matakin farko, ba wai na ƙarshe ba. A cikin shekara ta 1990, Tony ya jagoranci St. Crystal Bank, wanda daga baya zama Standard Trust Bank, STB. A cikin shekaru kaɗan, Tony ya juya shi daga ƙaramin banki zuwa ɗaya daga cikin manya-manyan bankuna da muke da su a Najeriya. A 2005 ya jagoranci haɗuwar Standard Trust Bank da kuma United Bank for Africa, UBA. A yau UBA na aiki a ƙasashe sama da 20, a ciki har da Amurka, Faransa, Birtaniya, etc. A 2010, bayan ya bar kujerar MD na UBA, Tony ya kafa Heirs Holding da kuma Tony Elumelu Foundation. Foundation ɗinsa yana taimaka dubbunan 'yan kasuwa a faɗin Afirka da jari da horo. Yana ciyar da aƙidarsa ta Africapitalism, wato 'yan kasuwa da su iya zama jagororin ci gaban al'umma. Darasi a labarin Tony Elumelu yana koya mana abu ɗaya ne. Ba wai sai ka fito daga gidan masu kuɗi ba. Idan ka yi aiki tuƙuru, ka yi hangen nesa, ka dage da neman ilimi, ka tsaya tsayin daka, za ka iya zama babban ɗan kasuwa a duniya. Me za ku iya cewa dangane da labarin Tony Elumelu? Don haka, mu haɗu a bidiyo na gaba.